Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza daga ƙasar Saudiya, ya yi tsokaci na musamman game da abin da yake faruwa na rikici da ake a jihar Kano game da sha'anin masarautar jihar Kano tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da Sarki Aminu Ado Bayero. Duba da yacca ya ga wannan dambarwa ta ƙara ɗaukar sabon salo na musamman, Sheikh Munir Adam Koza ya yi tsokaci tare da yin wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV yanzu don jin tsokacin da a Sheikh Imam Munir Adam Koza ya yi akan wannan rikici da ke faruwa, da ya yi bayanin ne a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi Arabia.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ina so zan ɗanyi tsokaci akan dambarwar sarautar Kano, domin naga abubuwa ne sun ɗauki a salo daban-daban, kuma muna dai fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana kyakkyawan zaɓi na alkhairi. Ba ina so zan ba da shawara ba ne ga shugabanni da suke da gwamnati a hannu in ce musu ga abin da za su yi. Ina nufin ko alƙalai ko gwamna ko shugaban ƙasa ko jami'an tsaro. Ba ina so kuma in yi kira ba ne ga mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi da mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero. A'a, abinda nake so in yi kira a kan mu 'yan uwa talakawa mazaunan gari, a wajen ya ya kamata mu mu'amalanci wannan dambarwa. Abu na farko da nake so in tunatar da mu, ya kamata mu san cewa a mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi da mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero 'yan uwa ne kuma 'yan zumunta. Sannan a yadda na samu labari, in ya inganta, diyar mai martaba Sarki Ado Bayero tana gidan mai martaba Halifa Sunusi a matsayin mata aure. An ce kuma 'yar uwar mai martaba Halifa Sunusi tana gidan mai martaba Aminu Ado a matsayin mata aure. To kaga haɗuwansu tana da yawa. Zan so su akan kansu su duba zumunta, su duba zumunta, su daidaita tsakaninsu. Amma mu akan kanmu kar abin ya kai tsanani har mu ƙi junanmu akan wani abu na wata maslaha da su suke da ita cikin abin da suke har suka saba, wanda mu kuma irin wannan maslaha ba ta shafe mu ba. Da haka ina kira wa mutane, dan Allah dan Annabi, mu taƙaita damuwa, mu taƙaita a hayaniya, mu yi fatan alkhairi ga dukkaninsu guda biyu, mu kuma yi fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya baiwa Kanawa abin da ya fi zama mafi alkhairi a wurinsu. Abu na biyu, kira da zan yi musamman ga 'yan uwanmu Tijjanawa. Mu gaskiya na fi tausayin mu a cikin wannan matsalar. Abin da nake so in tunatar da mu ababe ne kamar haka. Na farko, alaƙar mu da mai martaba Halifa Muhammadu Sanusi a alaƙa ce ruhiyya, wadda soyayyar mu a cikin manzan Allah, soyayyar mu a cikin Shehu Tijjani, soyayyar mu a cikin Shehu Ibrahimu radiyallahu ta'ala anhu ita ce mafi girman alaƙar mu da mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi. To amma ya kamata mu sani, ɗariƙar Tijjaniyyar nan ita ma mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero Batijjani ne. Abu na biyu, idan ana nufin iyayensu da kakanninsu, shi ma mai martaba Aminu Ado ɗan mai martaba Sarki Ado Bayero ne, wanda Sarki Ado Bayero halifan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ne, muqaddamin Shehu Ibrahim ne. Ina nufin muqaddamin Shehu, Shehu Ibrahim ya kaddama shi har a cikin wata huɗuba da ya a Kano yake cewa ana min Ado wa Ado min ana, ko yana nan a cikin huɗuban da ya a ƙasar Imarati Kano radiyallahu ta'ala anhu. To duk da ni akan kaina gaskiya ina da ɓangare, in na ce ina da ɓangare, gaskiya ina fata da Allah zai mun yadda nake so ya tabbatar da mai martaba Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi. Ni a tsagen shi nake, ba zan ɓoye wa kowa ba. Na fi fifita ya zama shine sarkin Kano fiye da Sarki Ado Aminu Ado Bayero. Amma wannan ba za ta sa in aibata Sarki Aminu Ado Bayero ba, wannan ba za ta sa in zage shi ba, wannan ba za ta sa in ƙi shi ba, wannan ba za ta sa in yi masa mummunan fata ba, domin alaƙata da Halifa Muhammadu Sanusi ta Tijjaniya ita ce alaƙata da Sarki Aminu Ado Bayero ta Tijjaniya. Shi ma muƙaddamin Shehu Tijjani ne. Ba daɗewa na gan shi a Fas a raudan Shehu Tijjani, Khalifa Zubair na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ba shi muƙaddamanci. Da haka shi halaka na haɗi na da Halifa Muhammadu Sanusi a Tijjaniyance ya haɗa ni da mai martaba Aminu Ado. Da haka wallahi ni ina girmama dukkan su, kuma idan magana ce ake ta ɗariƙar Tijjaniya, hakika dukkaninsu guda biyu muƙaddamai ne na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma ina ganin wannan ƴan uwantaka a cikin su duka guda biyu. Kaɗai dai da na ce ina da ɓangare, na fi fifita mai martaba Khalifa Sunusi ya zama sarki a tsari. Dalilin guda ɗaya ne. Asalin ya kawo mai martaba Aminu Ado Bayero a sarauta akwai kuskure a cikin shi. Ni ina kan siyasa, suka yi amfani da siyasarsu suka so mara sarkin masarautar Kano a tsatsaga ta, a kawo sarki daban, a yanyanke wasu wurare, a kai wasu sarakuna. A lokacin da abinda duk da dai iza ja alqadaru amiyal basar, amma da abinda ya dace ne da aka kirawo ɗaya daga cikin jinin Dabo, ɗaya daga cikin jikokin Ado Abdullahi Bayero, kamar ina nufin Aminu mai martaba Aminu Ado, aka ce zo za mu kori Sunusi mu baka sarauta, zai ce ba na so. Saboda haƙiƙa ko ya ansa bai wa sarautar gata ba, bai wa gidansu gata ba, kar ya ɗauka cewa wata nasara ce ya samu sama da ɗan uwan shi mai martaba Halifa Sunusi. Da ba su ba da ƙofa ba, duka da wannan fitina ba ta faru ba. Ina kira gare su da duk waɗanda nan gaba 'yan siyasa za su riƙa amfani da kujerunsu don su ɓata zumuncin gidajensu, su tsaya dai su yi dogon nazari, su yi dogon nazari. Yanzu mai garin ya wayarwa? Na tabbata a da mai martaba Aminu Ado da mai martaba Khalifa Sunusi masoyan juna ne, 'yan uwan juna ne. Amma yanzu an zo an shiga an sa siyasa, kuma wallahi wallahi na san sun fi ni sanin wannan rantsuwan da nake yi. Wanda ya kawo wannan abun bai yi ba dan ya taimaki mai martaba Aminu Ado Bayero, a'a, interest ɗin shi ne a ciki. Ya yi amfani da mai martaba Aminu Ado Bayero dan ya cimma muradin shi, ko da Aminu Ado zai cutu, shi dai ya samu ya yi nasara ya cimma muradin shi. Don haka ina kira, bai kamata a ce tun asali shi Aminu Ado mai martaba sarki na yanzu, ko in ce mai martaba sarki na 15 na Kano, bai kamata a ce ya ba da goyon baya ba an kawo wannan ruɗanin a gidansu. To wannan dalilin ya sanya nake gani Halifa Muhammadu Sanusi shi ya fi dacewa, saboda abin da aka yi a baya kuskure aka yi, wasan yara aka yi. Tun yanzu Allah ya kawo wata dama da haƙƙi zai koma, abubuwa za su koma kamar yadda suke a da, to da sai a yi haƙuri. Ni abin da nake kira, kar in tsawaita, ina so zama bidiyon nawa yayi gajarta sosai. Ina so in tunatar da ƴan uwanmu, dan Allah dan Annabi, kar abun yayi zafi a cikin kiyayya. Cin mutunci da ake yi wa juna, misali wasu ɓangaren mai martaba Amin Ado suna cin mutunci da Sunusi, mutanen Khalifa Sunusi suna cin mutunci wa mai martaba Amin. Mu talakawa ba mu da abin da za mu amfana da mu aibata su. Sannan kuma mu 'yan Tijjaniya in muka zagi Aminu Ado Bayero, Mun zagi muƙaddamin Shehu Tijjani. In muka zagi halifa, to ta yaya za mu ɗauki wani interest ɗin duniya? Mun tabbata muƙaddamcin Shehu Tijjani, wallahi, wallahi, wallahi ya fi sarautan Kano. Ina tunawa Halifa Muhammadu Sanusi, lokacin da ake raɗe da ɗin maganan ko zai fito takarar shugabancin Najeriya, sai ce ai abin da yake da shi yanzu na halifan Shehu Ibrahim ya fiye masa kujerar shugaban ƙasa. To idan kuwa ya tabbata mun san cewa halifanci ko muƙaddamancin Shehu Tijjani ya fi kujeran Kano, to ashe bai kamata akan abin da yake adna ba mu zagi wanda yake da mafificin matsayi, shine muƙaddamin Shehu Tijjani. Akwai abu na ƙarshe da nake so zan yi tsokaci akai, maganan da Alhaji Shehu a Saidi Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi yayi. Saidi Ibrahim Alhaji Shehu ya faɗi ra'ayin shi ne. Ni ba na tare da abin da ya faɗa akan kaina in particular, ba na tare da abin da ya faɗa. To amma gaskiya ina kuskurantar da ƙananan muridai da suke fitowa suna faɗin maganganu na aibata Alhaji Shehu. Akwai kuskure. Alhaji Shehu ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Maulan Sheikh Dahiru Bauchi, ya girme mu a shekaru, yana da falala akan mu. Bai kamata ba saboda ya faɗi ra'ayin shi akan menene ya fahimta, meye ra'ayin shi akan dambarwar sarautan Kano, ya zama abin aibatawa a wurin ƙananan mutane a ɗariƙa. Bai kamata ba. Kar ya zamana wannan abin da wasu 'yan siyasa suka zo suka haɗa saboda cimma muradinsu, ina nufin siyasa baya da aka yi, suka zo suka haɗa saboda cimma muradinsu, ya haifar mana da damuwa a da'irar ɗariƙa. Duk da na san gaskiya ne, a tsohon gwamnan Kano wallahi ya cutar da mu, wallahi ya cutar da mu, saboda duk shi ya ja wannan musibar, duk shi ya ja wannan tashin hankalin. Amma dan Allah dan Annabi kar mu bari ya cimma muradin shi a cikin mu, ya zamana ya zo ya watsa tsakanin mu, ya haɗa gaba tsakanin mu, ya sa ƙanana suna rena manya a tsakanin mu saboda wani interest ɗin shi da ya nufa ya cimma, kuma ya cin masa a baya. Duk da yanzu Allah ya kawo lokacin wa tilkal ayyamu bainan nas. To muna fata mu shiga taitayin mu, mu daina biye 'yan siyasan nan. 'Yan siyasan nan wallahi wallahi ba mutum ɗaya fa da a cikinsu yake tunanin mu a kashe mu. Kadiba jami'an tsaron da aka kawo ana gada mai martaba Aminu Ado Bayero a daidai lokacin da a jihar mu ta Katsina ake cikin hali na tashin hankali. Duk da ina yaba wa mai girma gwamnan Katsina matuƙar yabo akan 'yan sa kai da ya ƙirƙira. Ni na san akwai waɗanda suke yaƙar shi akan 'yan sa kai har a cikin gwamnati, na san wannan. Amma wallahi muna goya maka baya mai girma gwamnan Katsina, muna kuma maka fatan alkhairi da kai da gwamnan Zamfara. Na ji wani maganan ka na cewa ana cewa ku ne tsagera, wallahi tsagerancin ku abu mai kyau ne. Ku yi ƙoƙari ku ƙara ƙarfafa 'yan sa kai su fito, su kuma 'yan sa kai su yi abin da aka ɗauke su dan shi, su sadaukar da rayuwarsu dan su ba al'ummar mu tsaro. Allah kawo mana tsaro, Allah ya amintar da mu. Amma yanzu a ƙasar nan ana da irin wannan sojojin da irin wannan 'yan sandan, maimakon a kai su Zamfara, maimakon a kai su Katsina, maimakon a kai su Sokoto da yankunan da rashin tsaro yayi kaka gida irin su Niger, su ne za a zo a kawo su cikin gari kawai saboda interest ɗin wasu siyasa. Haba dan Allah, yanzu haka za ku ce 'yan siyasan nan wai suna kishin mu? Ba sa kishin mu, ba sa kishin mu. Don haka duk abin da suka kawo wallahi sun kawo da interest ɗinsu ne. Mu daina biyawa suna wasa da kwakwalan mu, suna bari ana kashe mu, sun bar mu cikin yunwa, sun bar mu cikin tsoro, sun bar mu cikin jahilci. Makarantun mu ba kyau, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, ba titina, ba komai. Kuma a haka suke kishin mu, kuma a haka za su riƙa ɗauko wani abu na interest ɗinsu suna yaudarar mu, muna tayar da hankali, muna zagin juna, muna aibata juna, abu har ya kai muridi ya zagi muƙaddami saboda interest ɗin ɗan siyasa. Dan girman Allah mutanenmu mu shiga taitayin mu. Ni wannan nasihan ina yin ta ne wa ƴan uwana talakawa, wa ƴan uwana muridan ɗariƙan Shehu Tijjani, mu san me muke yi. Kar mu yarda ƴan siyasar nan da ba sa kishin mu su zo su ƙara dammara mu, su ƙara walakantar da mu, su ƙara sanya gaba da ƙiyayya a tsakanin mu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah ya mana kyakkyawan zaɓi. Abinda ake na dambarwa ɗin nan Allah ya kawo warware shi cikin ƙaramin lokaci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da abu ne da zai yiwu a ce in na yi kira za a ji, to da zan yi kira ga mai martaba Aminu Ado, dan Allah dan Annabi Ya san abin da ya fitar da mai martaba Halifa Sunusi daga gidan Dabo, kuma ya yarda ya fita bai ja ba, shine yanzu ya fidda mai martaba Aminu Ado daga gidan Dabo. Dan Allah shi ma ya haƙura ya fita, kar ya ja, dan a bar masu zauna lafiya. Da na san in na faɗi shawarar nan zai ɗauka, abin da zan faɗa kenan. Amma dai muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Muna kuma fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu talakawa mu dawo cikin hayyacin mu, mu fahimci ina yake mana ciwo. Zalunta mu ne kawai, za mu kawunan mu ne akan abin da kuma mun tabbata ba sun yi ne don su taimake mu ba, sun yi ne don su taimaki nasu interest ɗin ko da za mu cutu. Muna fata Allah ci gaba da ba mu kariya. Sannan kuma magana da na yi akan Alai Shehu, shi ma ya kamata ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, ƙarshen abin da zaka yi ba ka zage shi ko ka aibata shi ba, a'a, ka ce kai baka tare da ra'ayin shi, kai kana tare da ra'ayin Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda ni kaina ra'ayina kenan, ni kaina ra'ayina kenan. Amma ko ba zai hana in ce Alai Shehu kar ya faɗi ra'ayin shi ba. Yana da alaka da Aminu Ado Bayero ko kuma dan ya fito ya goyi bayan shi, wannan fahimta shi ce. In ta maka fa ni'ima, in bata maka ba, ga jagorancin majalisar shura nan ga baki ɗayan su suna tare da Halifa Muhammadu Sanusi. Ka gani, sai mu yi tare da majalisar shura, nan muke, nan ne ra'ayinmu, nan ne fatanmu, ba tare da mun zagi kowa ba, ba tare da mun aibata kowa ba, kuma mun bar wa Allah zaɓi. Da mu da majalisar shura ba mu isa mu tabbatar da Halifa Muhammadu Sanusi ba in Allah bai tabbatar da shi ba. Alai Shehu da mutanen da suka fahimci ra'ayi irin nashi ba su isa su tabbatar da Halifa da mai martaba Aminu Ado ba in Allah bai tabbatar da shi ba. To menene namu cikin abin da ba mu ke zartaswa ba? Sai dai kawai in mun zagi wani fa kuma mu za a rubuta wa mun zagi wani, in mun aibanta wani fa mu za a rubuta mun aibanta wani. Zunubin aibatawar yana kan mu, alhali ba za mu iya canza wancan kaddaran ba. To dan me za mu zo mu ɗauki zunubi akan abin da ba za mu iya canza shi ba? Ina fata dai wannan kiran zai shiga kunnuwan mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala yankunan mu na Katsina da Zamfara da Niger da duk inda ake halin rashin tsaro ya tsananta ɗin nan, da irin su Maiduguri, su Yobe, Adamawa da ko inan Najeriya da ƙasashen musulmi gabaki da Allah ya ba mu zaman lafiya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, wannan fitina ta shigo Kano, Allah ka kawo mana ƙarshen ta ba tare da ta taɓa ko farcen ɗan adam ba, ba tare da ta zubar da ko sirinjin jinin ɗan adam ba, ba tare ma da ta bar ko da wani asan gaba tsakanin gidaje guda biyu ba. Faru na damuwa, Allah ya daidaita, ya haɗa kawunan waɗanda suka samu saɓani a cikin wannan matsala. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dai sani zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ina tuna an taɓa yin wani abu a kwangwalan tamu ta Daura. Aka zo da sarkin Daura yana zaune, wani crisis da ya faru da jami'an custom da 'yan smuggle. Aka zo da manyan jami'an gwamnati na tsaro da speaker na jihar Katsina da sarkin Daura. Speaker yana magana sai ya ce, "Ranka daɗe, ka yi haƙuri, zan faɗi wata kalin magana da Bahaushe ke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki." Mai martaba sarkin Daura ce ya ma fi zama sarkin. To don haka mu nemi zaman lafiya. Wallahi zaman lafiyan Kano ya fi wannan sarautan ta Kano, don ba za a iya yin sarautan ba ma sai ana zaune lafiya. Kar mu yarda mu barar da ni'imar da Allah ya mana ta zaman lafiya akan rigiman sarauta, wanda tuni a wurin Allah ya tabbatar wane ne sarkin Kano. Duk za a yi a ƙare a bar nufin Allah ya tabbata akan wane zai zama sarkin Kano. Fatan mu duk wanda Allah ya rubuta wa zama sarkin Kano, ko da wanda muke goyon baya ya zama ɗin ne, ko da wanda ba shi muke goyon baya ya zama ba, duk wanda Allah ya zaba mana, Allah ya sa ya zama shine alkhairi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Shahararren haziƙin matashin malamin addinin Musulunci kenan, wato Sheikh Munir Adam Koza, wanda a yanzu haka yana ƙasar Saudiyya don gudanar da ibada na sauke farali. An ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya yi tsokaci na musamman akan wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi da kuma Sarki Aminu Ado Bayero akan zama a masarautar jihar Kano. Allah ya saka Sheikh Munir Adam Koza da alheri da irin wannan tsokaci da ya da shawarwari da ya bayar don ganin an samu zaman lafiya a jihar Kano ko kuma komai ya tafi daidai a masarautar jihar Kano. A zama tare da mu a wannan tasha ta Taskiya TV Don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai tare da kawo muku abubuwa da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.